Hidden Crown kashi na 8. Wata rana da ta kasa gogewa a gurinta, suna ɗakinsa ya sa ta a gaba wai sai ta yi masa rawa tsirara, ita kuma ta kafe kan ba za ta yi ba. Suna ta artabu duk abin da zai mata yi mata, ƙarshe ma da ta gano rauninsa a kukanta yake kawai sai ta zauna ta sa masa kuka. Wani kayan haushi ya sauko ya sa ta a gaba, amma ko kalma ɗaya ya kasa faɗa mata, sai hannunta da ya riƙe cikin nasa yana murzawa. Ba su ji shigowar Fulani ba sai da suka ji ta saki kwaf ɗin hannunta tana salati ta ce, "Aziz, daman jita-jitan da nake ji a kanka nake ƙaryata gaskiya ne. Me wannan ƙazamar yarinyar take a shashin ka yanzu 12:30 na dare?" Ɗago idanunsa ya zuba su kan Fulani yana ƙiƙƙifta su, ta kai hannu ta fincike Marwanatu daga kusa da shi ta angaza ta gaba, kanta ya je ya daki bango ko ya fashe sai jini ya sauka. Ta ko saki ƙara, ya dafa kansa ya iso tunda Marwanatu ta zube saboda azabar da ta ratsa kanta ya ce, "Kin gani ko Fulani? Kawai me yasa kike sa yarinyar nan idanu? Me ta tsare miki? Da saurin bayan gidan nan ba su tsare miki ba. Fulani ita ta kawo kanta ba. Ni dai ni ne na ce ta zo ta kula da ni ba ni da lafiya." Zuba masa idanu ta yi. Ya tashi ya fice da sauri tana tsaye sake da baki. Bai jima ba ya dawo da ƙaramin akwatin taimakon gaggawa. Ya durƙusa jikinsa na wata rawa kamar a jikinsa ciwon yake. Ya fara wanke mata gurin. A haka mai martaba ya shigo ya tarar da Fulani ta kira shi, yana zuwa ya tsaya na kallon ikon Allah sai da ya gama mata dressing gurin tsaf sannan ya miƙe ya nufi bathroom. Mai martaba ya ce, "Abdulaziz, me ya haɗinka da yarinyar nan a wannan daren?" Cikin karyewar zuciya iso ya durƙusa gaban mahaifin nasa ya kama hannunsa ya ce, "Mai martaba, hukuncin Fulani ya yi tsauri a gurin Marwanatu. Baiwa ta ce, in ma wani abu take tunani tsakanina da ita zai iya faruwa domin ita mallaki na ce, bare kuma babu abin da yake faruwa. Ba ta da lafiya tun shekaran jiya take kwance, sai yau na takura mata ta zo shashi na ba don ranta na so ba sai don cika umarnina. Yanzu daga na ce mata ta kula da ni sanyi nake ji ba ni da lafiya, ni ma ta zauna don cika umarnina, sai Fulani ta nemi haddasa mata jini da ƙwaƙwalwarta. To me ta yi? Me ruwanta da tsakanina da baiwata? Mai martaba, ka faɗa mata ta fita a cikin harkata. Ni na san kaina, bai kamata yarinyar da take ɗebe min kewa rashin madafar da nake ciki ba ta zama kuma abar tuhuma. Fulani, wace ce Marwanatu bayan baiwata?" Ɗago shi mai martaba ya da mugun mamaki ya sa hannu ya share masa ya ce, "Tausayin baiwar naka ne sanya ka kake kuka ko kuwa wani abu ne daban a ranka? Aziz, faɗa min gaskiya." Janyewa ya daga jikin mahaifin nasa ya nufi bathroom. Ganin haka ya sa mai martaba ya kalli Fulani, ta sunkuyar da kai cikin girmamawa ta ce, "Ai min afuwa, Allah ya taimake ka, yanayin da na tarar da su ne ya ƙazanta, na kasa kontrolin zuciyata, shi sa haka ta faru." Numfasa ya ce, "Ki cire tunanin komai daga ranki. Izza da ƙasaita ta Aziz ba zai taɓa aikata abin da kike zato ba Fulani, saboda nisan ƙaddara da tsarin masarautar nan babu wani magajin kujerar mulkin da aka bar masa al'aurarsa a sakakai. Kin sani Aziz ba zai taɓa fara tunanin kasancewa da mace ba har sai ya haɗu da ƙaddararsa, wato matarsa ta sunna. To akan me kin san da haka zaki takurawa kanki Fulani? Aziz ba mutum ba ne mai buɗaɗɗiyar zuciya. A kulle take, kasancewarsa da Marwanatu baya nufin komi. Yarinya ce mai shiga rai. Ni kaina cikin bayan gidan nan tana burge ni saboda ba ta shiga harkar kowa. Horon da ubangidanta ya bata ya burge ni. Ki daina shiga tsakaninsa da baiwarsa." Yana faɗin haka ya juya ya fice. Fulani gwiwa a sake da muguwar tsanan Marwanatu ta fice daga shashin. Bai fito ba sai da ya ji fitar kowa sannan ya fito ɗaure da towel. Mugun jarabar son harka ke addabar rayuwarsa, sai dai shi har yanzu bai jin zai iya kasancewa da Marwanatu ba. Da wannan ya ƙarasa gabanta ya ɗaga ta cak ya haura da ita gadon nasa ya kwantar da ita, ya tsaya na kallon ta cike da faɗuwar gaba. Yanzu tare za su kwana? Tsoro ya ji ya kama shi tare da kunyan kansa, amma sai ya dake ya ɗauki gwangwanin giyarsa mai cire masa tunanin komi ya kwankwaɗa, ya koma ya brush ya jefa sweet a bakinsa ya haura gado ya kwanta. Giyar ta fara canza masa yanayi. Da haka ya zuba wa fuskar Marwanatu idanu yana kallon ta kamar wata aljanar ruwa. Duk da cewa watanni 5 ne baya da ya ɗauko ta daga garinsu, daman ba ƙiba ne da ita ba. Ya san ko makaho ya shafa zai gane ta ƙara ramewa sosai, sai dogon hanci kawai da manyan idanunta, sai uban gashi da take fama da shi kamar za ta kai kasuwa. Shi a farko ma ya ɗauka attach ne ta sa a kanta, sai a hankali ya fahimci asalin gashin halittanta ne. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗaura bakinsa a nata ya kissing ɗinta yana shafa inda kanta ya fashe. Yana jin wani tausayinta na ratsa dukkanin ilahirin jikinsa, da haka ya janyo ta jikinsa ya ɗaura ta a samansa.
Ya matse ta tsam kamar wani zai kwashe masa ita, da haka bacci ya ɗauke sa. Bai tashi farka ba sai da asuba. Suka farka kusan a tare. Tana ganin ta a jikinsa ta zabura ta miƙe. Ya sake ta yana miƙa tare da salati. Ta buɗe baki ta ce, "Ya haka Aziz, me yasa na kwana a nan? Na shiga uku yanzu, shikenan ka ja min masifa, kowa kallon 'yan iska zai min. Daman shekaran jiya sai da Jakadiya da ta tsegumi suka tsiye ni, wai sai na faɗa musu me nake maka da baka tashi nema na sai dare." Tashi ba tare da ya kula shirmanta ba ya nufi bathroom. Buɗe ƙofa ta yi da sanda ta fice, bata san duk masu kula da lafiyar Yarima suna kallon ta ba. Ta nufi shashin su, tana shiga ko Jakadiya ta yi allaram da ita, ta fisge ta zuwa bayan ɗaki, ta makure ta ta ce, "Yar nan, don ubanki faɗa min abin da kike a shashin Yarima wanda ya wuce raba dare har ya kai ga kwana." Ɗagowa ta yi ta watsa ma Jakadiya wani mugun kalle ta ce, "To wai me yasa dole sai ni za ku tambaya? Ku je ku tambaye shi mana, ai kun fi kusa da shi." Ture ta tai tana ƙunƙuni ta nufi ɗakin su. Juma ta taso ta tare ta tace, "Marwana, magana ke son ja mana a masarautar nan? Jiya kwana Jakadiya da tseguma suka yi ba su yi bacci ba, suna ta faɗin maganganu marasa daɗi a kanki da Yarima. Cikin haka kuma Fulani ta zo ta kira su. Ban ma san me suka tattauna ba, amma dai na ji Jakadiya tana cewa ita ma ta fara zargin akwai wani abu da Yarima yake son ɓoyewa game da zuwan mu. Kuma da bokan bayan fada ya faɗa wa Fulani akwai wani ɓoyayyen ƙulli da aka binne a cikin ɗakinta wanda hankali ba zai kai ga fahimtarsa ba har sai lokaci ya ƙure." Numfasa Marwanatu ta ce, "Su suka sani Juma, kin ga muguwar matar nan ciwon da ta ji min? Ni wallahi na ɗauka ma mutuwa na yi. Sai da na farka da asuban nan na ganni kwance a gadon Yarima, ashe a can na kwana." Suka tattauna, suka yi alwala, suka yi sallah. Marwanatu kam kwanciya ta yi, kasance har yanzu jikinta da zazzaɓi. Juma ta nufi shashin Fulani don yin ayyukanta na al'ada. Bayan ta kammala ne tana shirin tahowa Fulani ta kira ta, ta tsitsiye ta akan sai ta faɗa mata tsakanin Marwanatu da Yarima Abdulaziz. Ita kuwa ta ce ita bata san komai ba bayan abin da kowa ya sani Marwanatu baiwar Yarima ce. Kwafa Fulani ta ta sallame ta. Tun daga wannan ranar Fulani ta sanya wa duk wani motsi na Prince Aziz da Marwanatu idanu. Shi kuma a lokacin ne ya sassauta azabarsa gare ta, domin ya fahimci in dai ba a ci ta da wuta ba, idan ya bi ta a hankali ta fi bashi yadda yake so. Firgita ta yi ta dawo cikin natsuwanta saboda jin hannunsa cikin nata hannun. Sauke ajiyar zuciya ta yi da dakakkiyar muryarsa ya ce, "Ke ake jira." Jan ƙafa ta yi yana gaba tana bin sa a baya, shiga motarsa, ita ma ta shiga wacce aka nuna mata, suka lula saman titi zuciyoyi cike da tunanin yadda wannan tafiyar za ta kaya. Juma ce ta riƙo hannun Marwana ta ce, "Da alama Yarima ya faɗi makomar mu, ranki shi daɗe." Wani kallo ta mata da ya sa Juma yin ƙasa da kanta ta ce, "Ta ya za a yi tunda kin tashi daga kan ƙawa kin koma uwar gijiyata? Magana ta gaskiya Marwanatu, duk alamu na kamuwa da so sun bayyana ga Yarima, ke ce dai har yanzu baki san inda kika dosa ba. Yanzu fa har ya shiga mota ya fito ya leƙa ya ga baki nan, shine ya tafi ya taho da ke. Na daɗe da lura da walwalar Yarima taki ce. Duk ran da kika rasa walwala wannan fuskar tasa ba ta da murmushi sai hamma, ƙara haɗewa take yi ta yi duhu. Amma idan kina cikin farin ciki, duk da ba a gani a fuskarsa ana gani a aikinsa." Cikin ƙusa ta ce, "Don Allah ki shiru." Kama bakinta ta ce, "Na yi uwar gida mai jiran gado." Shiru tsakaninsu har suka je airport. Karon farko a rayuwarsu da suka fara shiga airport suka ga jirage ɗima-ɗima. Sun yi jiran cikar lokaci na minti 30. Yadda ta ga ana girmama Prince Aziz, abin ya so ba ta dariya, wai wannan mutumin ake dukawa ana gaisa. Ita manta ma take da ɗan sarki ne, a duniyar ta babu mutumin da take gani da idanun raini irinsa. Lokacin shiga jirgi daga ita har Juma a tsorace suke. Fuskewa kawai suka yi, suna zama jirgin ya fara haramar tashi. Marwanatu ta lamshe idanunta don ba ta son fahimtar komi. A haka har ya daidaita a sararin samaniya. Ya ɗauki hanya sai birnin Cairo, Egypt. A nan suka fara yada zango. Motocin masaukinsu suka zo suka ɗauke su. Abin da ya bata mamaki, hotel suka shigo, katafare ne, wani ɓangare suka shiga mai zubin gida mai part biyu. Kai tsaye Prince Aziz ya nufi wani shashi wanda da gani daman ya san masaukinsa ne, inda wani cikin ma'aikatan hotel ɗin ya nuna bayan nasa ɓangaren su. Juyawa Marwanatu ta yi ta bi su har sun yi nisa ta ji ya ce, "Marwanatu." Tsaya ta yi cak a gurin, su ma sauran bayan suka tsaya. Ya jingina jikin bango ya zuba mata idanu yana jiran ya ga abin da za ta yi. Gani ya ba ta da niyyar barin inda take tsaye. Da ƙyar kamar an yi masa dole ya buɗe baki ya ce, "Ku tafi masaukin ku, ke kuma ki biyo ni." Yana faɗin haka ya juya ya gaba abinsa, su kuma bayan su huɗu, Juma, Barira, Liti da Mudi, suka juya suka tafi. Juma ce ta ce, "Ki yanda ya ce ranki ya daɗe." Cikin mutuwar jiki da cin ciwon raba ta da ƴan uwanta da ya ta juya ta bi inda ta ga ya bi, ta tsaya ta tarar da shi a corridor yana danna waya. Ya ɗago ya kalle ta ya juya ya shiga ciki.
Ta bi bayansa suna shiga ƙofar ta koma ta rufe. Ya isa jikin wani remote ya matsa, take labulayen falon suka zuge ya zama kana iya kallon waje ta wannan ɓangaren. Wasu manyan bishiyoyi ne da tsuntsaye kala-kala suke ta shawaginsu a ciki. Ya shige ta bisa da kallo, ganin ya daɗe ya sa ta neman guri ta zauna. Wanka ya canza kaya ya fito ya tadda ta zaune, takaici kamar ya zane ta. Ya wuce ta ya fice. Bai jima sosai ba ya dawo da Liti a bayansa. Liti ya ajiye kayan abincin hannunsa ya sallame shi ya tafi, shi kuma ya nemi guri ya zauna tare da kunna kallo. Zuciyarta ta gama zuwa wuya, wato kawai don ta zauna ya ta kallon ta ya raba ta da 'yan uwanta. Cike da takaici ta tashi ta nufi ƙofa za ta fice, ta ji muryarsa can ƙasa ya ce, "Ki yi wanka ki sallah ki zo."